ربي سألتك أن تكون خواتمي أعمال خير في رضاك إلهي. ربي رجوتك لا تؤاخذ زلتي، فأنا الظلوم وأنت ترحم حاليا. ربي سألتك أن تكون خواتمي أعمال خير في رضاك إلهي.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Jama'a, assalamu alaikum. Muna yi muku sallama irin ta addinin musulunci a wannan fili namu mai albarka na bayani akan miyagun aƙidu ko mugunyar aƙida, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan gidan talabishin mai albarka na Alwisal ɓangaren Hausa. Idan 'yan uwa masu kallo suna tare da mu, muna magana ne akan wato mugunyar aƙidan nan ta Shi'a al'imamiyya al'ithna ashariya, waɗanda suke da ƙudurin zagi da la'anta da ɓatanci ga sabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, in banda kaɗan daga cikinsu ba, kamar yadda muka bayani a wancan zama. Mun tsaya ne akan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani akan kada a zagi sahabbai. Wannan kadai na cewa Annabi ya ce kada a zagi sahabbai, ina jin duk wanda yake girmama na gaba da shi, mahaifi ne, mai gida ne, malami ne, shugaba ne, in dai ya ce kar a yi wannan abun, to ya kamata a yi imtithalin kada a yi abun. Ya al'ummatul muhammadiyya, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ba da doka cewa kada a zagi sahabbai sallallahu alaihi wasallama, kamar ya san wasu za su zo su mayar da zagin sahabbai kamar aswaki ne a bakinsu da za su rinka gogawa, babu wahala. Kuma ya rantsuwa ya ce, wallahi na rantse muku da ubangijin da raina yake hannunsa, da ɗayanku zai ciyar da kamar dutsen Uhud saboda girma na zinari, duk ibada da shi sadaka, amma sahabi na ya bayar da tafin hannunsa ƙwaya ɗaya, wannan tafin hannu ƙwaya ɗaya ya zuba haka ya bayar, ko kuma ya ba da rabin tafin hannun, rabin shi. Allah ce ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu, wallahi ɗayanku ba zai samu ladan tafin hannu ɗaya na sahabi ko rabin tafin hannun sahabi ba. To me ake nema sama da wannan? Akwai kima, akwai daraja, akwai ɗaukaka da ta wuce wannan? Ya ce kada a yi, Annabi baya so a zagi sahabi, la tasubu ashabi. Menene zagi? Aibantawa, muzantawa, ƙirƙiro labarai na ƙarya, abinda ba a yi shi ba, don a ɓata wani a ce ya yi, da ƙin faɗan alkhairi a kan mutum da suka. Wannan shine asab, at-ta'yib wat-tahqir wat-tanfir an, aibantawa da wulakantawa da sa a guji mutum. Abin damuwa, abin bakin ciki shine duk inda shi ya zauna to ƙoƙari yake ya faɗi abin da zai zagi sahabi ya ɓata shi don mutane su guje shi.
Kaga mutane sun ɗora wa kansu wata irin wato aƙida, wani irin tunani. Mutum ya ɗauki baƙin kaya ya sa a jikinsa, baƙin kaya, yana yawo, yana tsallace-tsallace, yana guje-guje, yana buɗe bakinsa yana zagin su Abubakar da Umar da suna na Aisha. A ɗebi mutane a titi, a yawo, a yi zanga-zanga, a yi hayaniya. Jama'a, wannan ba shi ne addini ba. Ilimi, karantar da mutane karatu, a karantar da su ƙur'ani, a karantar da su sunna, a yi musu bayani mai gamsarwa cikin hikima da basira, wannan shine addini. Amma zagin wani, la'antar wani, aibanta wani, ɓata wani, cutar da wani, kowaye wannan wanin ba zai zama addini ba. Wannan kowa ya sani akwai bambanci tsakanin musulunci da kafirci, ko gaban ne da yamma ba su haɗuwa. Amma wallahi addinin musulunci bai ba mu dama mu mayar da addininmu kawai mu zo mu zauna kullum karatunmu za mu ringa zagin kafirai ba ne ba. Wannan ba shi ba ne. Musulunci bai ba mu dama mu yi wannan ba. So manzon Allah dai ga saƙon da ya faɗa. Fa wallazi nafsi biyadihi law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Intabihu ayyuhal umma al-muhammadiyya, mu nutsu mu faɗaka ya ku wannan al'umma ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kada ka bari ka shiga layin cikin masu la'anta sahabbai. Ya ke uwa, kada ki bari ki wahalar naƙuda ki haifi ɗan da yana cikin layin masu tsinewa la'antar sabon annabi. Ya kai uba, kakka bari tarbiyyarka ta lalace, ta ɗanka ta lalace, ya shiga cikin layin masu ɓata sabon annabi. Ya zamanto gudunmawar da za ku ba wa addinin musulunci shine ku haifi 'ya'ya da za su rinka bin titi suna yawo suna tsine Abubakar da Umar. A rinka yin taro yaya za a kawo hanyoyi daban-daban na ɓata sabon annabi. Wannan shine addini? Ayyukan hada za a hankalta a ce wannan abun shine addini ya jama'a? To ba mamaki idan za ku tuna cikin abin da muka tattauna a darussanmu na baya, daman malamai sun yi bayani asalin tushen wannan addini na Shi'a daga Yahudanci ya samu asali. Abdullahi ibn Saba al-Yahudi shine mai gidanta, shi ya rene ta, shi ya kirkire ta, shi ya yanke mata cibi, shi ya yaɗa ta a duniya. Yana cikin Yahudawan Yaman. To ba mamaki inda Yahudanci ne su yi sama da wannan. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Allah masa rahama da sauran malamai da suka san Shi'a suka karanta ta, mu ma din yau da gobe da muke rayuwa da su a wurare da dama, da kai ma da kake kallo na kake da su a wurarenka, za ka ga akwai abubuwa da yawa da sun yi tarayya da Yahudawa iri ɗaya. Abin da Yahudawa suke yi shi ma su suke yi. Shi yasa malamai Allah ya musu rahama dan faɗakarwa da jan kunne da nusantarwa suka yi bayani cewa lalle fa mutane su sa ido su lura, akwai wurare da dama da Shi'a suka yi tarayya da Yahudawa. Muku kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana mu nisanci Yahudawa, mu nisanci Yahudanci, mu kuma saba musu, kada mu yi tarayya da su. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Allah masa rahama yana da cikin manya-manyan malamai na sunna da suka yada addini a duniya, jajirtattun malamai tsayayyu, al'ulama'ul jihabiza, al'alam jibal, waɗanda duniya ta yadda su malamai ne.
Kuma yana cikin mutanen da suka yi gwagwarmaya ɗauki ba daɗi da 'yan Shi'a. Ya kuma yi bayani, ya kuma san su, ya rayu da su. Shi sa wannan littafi nasa mai kyau, ina kira ga ɗaliban ilimi wanda Allah ya hore musu a yi ƙoƙari a mallaki wannan littafi na Al-Minhajus Sunan Nabawiyya. Minhajus Sunan Nabawiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Bai kamata ba mutumin da yake bincike akan Shi'a ya gane illa Shi'a bai da wannan littafin a labararinsa. Ko jinsa kai ya kamata ka saye shi ka ajiye, kai ko ba mai karatu ba ne kai sayi ka nemi wani mai karatu ka bashi Minhajus Sunan Nabawiyya. Me ma'anar Minhajus Sunan Nabawiyya? Ma'ana hanya, turba ta sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To a ciki yayi bayanin fuskoki da dama da Shi'a suka yi tarayya da Yahudawa a cikin abubuwa da dama. Allah masa rahama. Ya ce Yahudawa sun faɗa cewa mulki ga baki ɗayansa bai halatta ba, bai inganta ba in ba a ƙarƙashin gidan Dawud ba. Duk mulki ga baki ɗaya, in ji Yahudu, duk wani mulki gaba ɗaya in dai bai fito daga ƙarƙashin gidan Dawud ba, to wannan fa mulki bai yi ba. Ka ji wannan? 'Yan Shi'a kuma mun karanta da ku sun faɗa suka ce duk wani mulki in dai bai fito daga waɗannan imamai daga gidan Aliyu bin Abi Talib ba, shi ma ba mulki ba ne, ba a yadda da shi ba, kuma sunan wannan mulkin zalunci. Wannan aƙida ce ta Shi'a. Duk wani mulki in dai ba da layin waɗannan limaman ba ne, to ba a yadda da shi ba, ba mulki ne ba na ƙwarai, sunansa zalunci, sunansa cuta, in ji Shi'a. To kaga sun yi tarayya da Yahudu a nan. Waccan magana ta Yahudawa cewa duk wani mulki bai zai fito ba sai ta gidan Dawud, kaga ba daidai ba ne, kuskure ne. To haka kuma wannan abin da Shi'a su ma suka faɗa, babu shugabanci, ba mulki, babu sarauta, ba jagoranci in ba daga gidan Aliyu ba ko 'ya'yan gidan Aliyu ba, suna nufin waɗannan limamai nasu. To kaga wannan shi ma ba daidai ba ne. Abu na biyu, Yahudawa sun kore samuwar jihadi, suka ce sai Masihu ɗan Dajjalu ya bayyana, ya saukar da takwabi. 'Yan Shi'a su ma suka ce babu wani jihadi in ba Mahadi ya zo ba. Wannan Mahadi da muka yi bayaninsa, Al-Mahdi al-Muntazar, wanda suka ce yana nan har yanzu ana jiran zai bayyana nan gaba. Suka ce dole sai Mahadi ya zo, wa yunadi munadin minas sama, kuma dole a samu wani mai kira da zai yi kira daga sama. Idza zahara al-mahdi wa nada munadin minas sama fa wajaba al-jihad, fa in lam yadhhar al-mahdi la yunadi munadin minas sama hatta yaftarid al-jihad ko yufarrid al-jihad ko yuftarad al-jihad. Idan mai kira ya yi kira, in Mahadi ya bayyana za a yi kira daga sama a yi jihadi. Idan bai zo ba babu. Ko manzo Allah ya ce al-jihadu madin ila yawmil qiyama, hadisi sahihi. Lalle jihadi akwai shi har zuwa ran tashi alkiyama. Su kuma Shi'a sun ce babu jihadi sai mahadin su ya zo. Kun ga tarayya ko da Yahud, da kamanceceniya da Yahud. Yahudawa suna jinkirta sallarsu har zuwa lokacin da taurari suka fito suka bayyana suka cakuda. Yahudu suna sallah irin tasu, kamar yadda Nasara ma suna sallah irin tasu, Musulmi ma suna sallah irin tasu. To sallah suna jinkirta ta sai taurari sun fito, sai dare ya tsala kenan. To haka 'yan Shi'a magariba ɗinnan da kake gani ana yin ta, mu dai a aƙida ta ƙwarai ta sunna, magariba tana tabbata ne idan rana ta faɗi. Haka Annabi ya faɗa a cikin hadisi, haka malamai suka yi bayani a littattafai na fiƙihu, haka riwayoyi tabbatattu suka inganta. Rana tana faɗuwa magariba ta yi, amma Shi'a kuma ba sa yin magariba sai dare ya yi har taurari sun fito ƙarar sun bayyana.
Ko shan ruwa in sun yi azumi ba sa shan ruwa, ba sa shan ruwa. A aƙidar Shi'a ba a ce, an ce ba za a sha ruwa ba sai bayan isha'i ma, sai taurari sun bayyana. Wani zai ce, a to ai ni a unguwar mu 'yan Shi'a ne amma suna shan ruwa da magariba, taƙiya ce. Ko kuma ka ce ƙanana ne a cikinsu, ba su nuna ba, ko suna yi ne don su ɓadda sau. Amma abin da yake rubuce a cikin aƙidar shine ruwa na azumi ba a shansa sai dare ya yi. Kamar da yawa daga cikin suka tafi wannan. Manzon Allah kuma ya faɗa a cikin hadisi sahihi riwayar Imam Ahmad da Imam Abu Dawud, la tazalu ummati ala alfitrati ma lam yu'akhkhiru al-maghrib ila ishtibaki an-nujum. Al'umma ta ba za ta gushe ba tana cikin alkhairi matuƙar dai ba su jinkirta magariba har ta kai zuwa wato fitowar taurari da cakudarsu ba. Kaga annabi ya nuna ƙarara matuƙar al'umma tana jinkirta magariba ba ta yin ta da wuri har zuwa fitowar taurari, to babu alkhairi a cikinta. To kenan kaga directly wannan kai tsaye wannan hadisin yana yi mana bayani akan cewa a shi'anci babu alheri a ciki, saboda su kam lalle magariba ba sa yin ta sai ba da mashabakan nujum, waliyazu billah. Bayan wannan, cikin kamanceceniya da Shi'a suka yi da Yahudawa, a yi lalle Shi'a sun canja attaura, haka kuma ai afwan, Yahudawa sun canja attaura, haka su ma 'yan Shi'a sun canja Alƙur'ani, suka ce wannan Alƙur'anin muharraf ne. Me sun canja? Sun kawo nasu, sun ce shine daidai, wannan wanda muke karanta ba daidai ba ne, kamar yadda bayani ya gabata. Yahudawa ba su yadda da shafa akan huffi ba. A addinin Yahudu ba a shafa akan takalmin huffi. Abin mamaki kuma a addinin Shi'a ma ba a shafa akan takalmin huffi. Ka duba kamanceceniya. Yahudu suna ƙiyayya ta kawo wuƙa da Jibrilu alaihi salatu wassalam, suka ce zaka aduwwuna minal mala'ika, wannan Jibrilu shine maƙiyinmu a cikin mala'iku. Haka 'yan Shi'a ma sun faɗa ƙarara, sun ce Jibrilu ya yi kuskure da ya zo kawo wahayi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai ya ba wa annabin, amma ba annabin aka ce ya ba wa ba, Aliyu aka ce ya ba wa. Wai yadda abin ya kasance, scenario din ya kasance shine an turo Jibrilu da wahayi da annabta, sai ya zo ya tarar daga Aliyu a kwance, ga Muhammadu a kwance, amma da ke bai san su ba, kuma turo shi aka yi ya ba wa Aliyu. Kula da wannan magana, ɗanyar magana marar daɗi mai muni, amma aƙida ce ta Shi'a. Jibrilu ya zo ya tarar da su, sai ya ɗauki annabta, sai ya a kuskure sai ya ɗauka ya ba wa Annabi Muhammadu. Wai sai da ya ji Allah ya ce mai, to ya za ka ba wa Muhammadu alhali ba shi muka turo ka ba shi ba? Subhanallah alazim. To sun ce shi wai Jibrilu ya yi kuskure. Aƙidar 'yan Shi'a suna ganin Jibrilu yana cikin mala'iku masu kuskure. Ka duba mala'ika Jibrilu fa, matsayinsa da darajarsa da Allah ya ta ambatansa a cikin Alƙur'ani. Kuma duk annabawan nan gaba ɗaya da suke karɓan wahayi, Jibrilu tsohon mala'ika shi yake ta kawo musu wahayin nan, duk bai kuskure ba sai a wannan. Ka duba matsayinsa, duk mala'ikun duniya ba mala'ika mai daraja irin ta Jibrilu. Amma a wajen Shi'a Jibrilu ya yi kuskure saboda ya ɗauki wai annabta, wai Annabi Muhammadu ma bai kamata ya zama annabi ba, Aliyu ne ya kamata ya zama annabi. Wannan daga cikin Shi'a akwai Shi'a al-Ghurabiyya. Ash-Shi'atul Ghurabiyya su kan ƙarara su ne suke ɗaukan Jibrilu ma ha'ini ne, uzu billah, ma'ana maha'incin mala'ika ne, wal iyazu billah, astaghfirullah wa natubu ilayhi. Allah ka yafe mana. Wallahi yan uwana, Wato kalmomin ba su da daɗin a faɗa, to amma saboda ilmantarwa ne dole a yi wa mutane bayani, ba don kuma don a kuɓutar da su daga cikin wannan yanayi da ake ciki. Allah kiyaye mu. Wai ya saukar da wahayi ga Muhammadu, alhali Aliyu ne fi cancanta da ar-risala din. Wal iyazu billah. Allah kuma ya ambaci Jibril ya ce mutum ne mai aminci. Mu kula da wannan gabar, yana da muhimmanci. Ku duba ziddiya zahira, kishiyantan Alƙur'ani a fili ƙarara. Yanzu Ƙur'ani cewa yawa Jibrilu, nazala bihi ruhul amin ala kalbika litakuna min almunzirin bilisanin arabiyyin mubin wa innahu lafi zuburil awwalin. Malu shahid, Allah ya ce da mala'ika nazala bihi ruhul amin. Lalle mala'ika Jibrilu shine ar-ruhul amin, shi ya saukar da bihi da wannan alkur'ani ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam dan ka zamanto cikin me masu gargaɗi. To Allah ya ce da Jibrilu amintacce, Shi'a kuma sun ce da Jibrilu ha'ini. Me bambancin su da Yahudawa? Su Yahudawa kuma suka ce babu mugu, babu maƙiyi a gare su in ba Jibrilu ba. Shine can Allah yake bayani cikin surar Baqara, qul man kana aduwwan lillahi wa malaikati wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirina. Saboda kiyayyen da suke yi da Allah da manzon Allah da Jibril, Allah ya saukar da wannan aya. To ga abin da su ma 'yan Shi'a suke faɗa akan Jibril. A wata ayar Allah ya ce da Jibril muta'in summa amin. Muta mutum ne mai ta'a, muta'un summa amin. Allah ya ambace shi mai da'a ne, summa amin, kuma ya ce da shi amin, amintacce ne. Aminullahi ala wahyihi wa aminullahi ala risalatillah. Law lam yakun Jibrilu aminan lama sayyarahu Allah, lama ja'alahu Allah aminan ala alwahyi, aw lama ja'alahu Allah rasulan ala alwahyi. Da ba dan Jibril amintacce ba ne ba, haiko da Allah bai sanya shi ya zamanto manzansa akan wahayi ba. Sadaqa Allah wa kadhaba shi'a. Allah ya yi gaskiya, Shi'a kuma ta yi ƙarya. To kun ga wannan kamanceceniya ne ta zahiri dangane da shi'anci da kuma yahudanci. Muna faɗa muna maimaita, babban manufarmu shine karantarwa da kuma nusantarwa da yi wa mutane bayani da uslubi mai kyau, musamman waɗanda ake jan su ake zuba su a cikin wannan mugunyar aƙida mara kyau, don su faɗaka su ilmantu. A yi karatu, musamman samari matasa da 'yan mata. Kada mutum ya yi gaggawa wa kansa, a je makaranta a yi ilimi. Duk addinin da ba zai gina ka akan neman ilimi, neman karatu ba, wallahi babu alheri a ciki. Abin da ya kamata mu mai da hankali akai shine muhimmatu wajen neman karatu. In dai za ka yi karatu, kai bincike, kai karatu, kai bincike, kana addu'a, insha Allah Allah zai dora ka hanya ta ƙwarai. Amma a tukuikuye maka kanka, a rufe ka, a sa ka a cikin tukunya, a ce kawai abin da shehi ya ce, abin da malam ya ce, abin da Imam ya faɗa, wannan shine addini, shine daidai, ba tare da ka yi bincike ka yi karatu ba, wannan ba daidai ba ne kuma kuskure ne. Ya kamata mu yi taka tsantsan kuma mu kiyaye. Wal iyazu billah. Bayan wannan, ya koyan uwana, a addinin Kiristanci sadaki ba yi da wani muhimmanci ga mace. Mutum kawai zai zaɓi yarinya ne da ta yi masa, ya keɓance da ita kurin, ya ci gaba da jin daɗi da ita, amma babu wani wajibci na biyan sadaki. Musulunci shine ya ce a ba da sadaki. Wa atun nisa'a saduqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Ku ba mata sadakinsu, kuma wajibi ne Allah ya faɗa a baya su. Nasara kuma suka ce ba dole ba ne.
To haka Shi'a su ma suka ce ga auren mutu'a, ko in ce da shi auren mutuwa. Dan mutuwa shine fa maka alkhairi da ka je ka yi wannan barnar. Wanda ka mutu ba ka yi mutu'a ba akan a ce ka yi mutu'a. Sai suka ce ga auren mutu'a babu sadaki. Me bambancin wannan da auren Kirista? Ba da bambanci. Kaga wannan tarayya ne. Suna halatta ta. Suka ce aure ne wanda yake bayi da buƙatar sadaki. Menene auren mutu'a? Ka ga yarinya da ta yi maka, ka keɓance da ita, ka bata 'yan kuɗaɗe, ku yi alkawari da ita na 'yan watanni, ka je ka yi amfani da ita, wal iyazu billah, shikenan ka sallame ta. Ba za ta ci gadonka ba, ba za ka ci gadonta ba, babu kuma saki, harbati ne kowa ya kama gabansa kawai. To ina alkhairi a cikin wannan? Kaga wannan yana nuna mana goyon bayan zina ne. Kaga wannan zai taimaka a samar da 'ya'yan da ba a san ina iyayensu ba. Kaga wannan zai taimaka wajen lalata tarbiyyar 'ya'ya mata da kuma lalata tarbiyyar su kansu 'ya'ya maza. Abin tausayi, abin ciwo, abin damuwa. Yanzu an samu samari matasa masu gajeren tunani, ana ɗiban su, ana yaudarar su da wannan auren mutuwa ɗin. Wai ka ji wai yaro saurayi matashi yana cewa, yau mu ga addini nan ya zo sabo da za a halatta maka mace kyauta, a biya maka ba dan kuɗin, ba kuɗi mai yawa ba, ko ma an kai za ka biya, ka je ka yi abin da za ka yi kawai. Wal iyazu billah. A zo a yi taro a faɗakar da mutane, sai a yi ta musu bayani akan muhimmancin a yi mutuwa. Subhanallahi alazim. Ga hadisi sahihi riwayar Imam al-Bukhari da Muslim, muttafaqun alaihi. Ali bin Abi Talib da kansa ya faɗa, ya ce lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama, inna Rasulallah sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya faɗa Allah ya haramta auren mutu'a da naman jaki ama Khaibar, a shekaran Khaibar. Aliyu ya ce Allah ya haramta, kuma yanzu Shi'a su zo su ci gaba da yin auren mutu'a? To ai gwanda ku je ku ci jaki ma, tunda ita ma an haramta, shi ma naman jaki an haramta, kuma a wuri guda aka haramta. So jama'a ya kamata mu lura mu fahimci wannan. Akwai haɗari ƙwarai da gaske dangane da wannan. Kaga wato lalata nizamul Islami ne akan azzawaj, tsarin musulunci akan aure. Kuma kullum ana faɗa ana maimaitawa, su za su ce a je a yi wannan mutu'a, amma da wahala ka ga matar Imam ko matar malamin, shi malamin da ya karantar da su ya ce a je a yi, ba zai bari a je a yi da matarsa ba, ko kuma ba zai bari a je a yi da yarsa ba. Kamar wani almajiri ya ce bari da yi da yar malam ko yar Imam. A'a, 'ya'yan mabiya miskinai talakawa waɗannan su ake ɗauka a yi da su, amma 'ya'yan malamai, 'ya'yan imamai, wannan ba a yi da su. Tilka idan qismatun diza. Kaga wannan ya zama rabon zalunci, kuma ba gaskiya ba ne, kuma ba daidai ba ne. So halatta farjin mace ba tare da sadaki ba, wannan fasad ne, barna ce, kuma haɗa kai ne da kuma tarayya ne da muwafaka ne da nasara akan wannan. Allahu akbar. Allah gyara mana halinmu. Malamai suna faɗa cewa an fifita Yahudu da Nasara da Yahudu da Nasara, an fifita su akan Shi'a Arrafida da abubuwa guda biyu. Ku kula da gabar maganar. Gwanda Yahudu, gwanda Nasara akan Shi'a Rafida da dalilai kamar haka, amma aikinsu ya tabbatar da haka. An tambayi Yahudawa, man khairu ahli millatikum, duk cikin al'ummarku, jama'arku, su waye ne suka fi alkhairi? Wannan tambaya ce aka yi wa Yahudu.
Aka tambaye su suwaye suka fi alkhairi a cikin jama'ar ku, suka ce almajiran Annabi Musa mana. Kar ku manta shi ba Yahude yana kilemin, yana rayawa, yana da'awar cewa shi yana bin Annabi Musa. To sai aka ce a cikin addinin ku suwaye suka fi kowa alheri? Suka ce almajiran Annabi Musa. Aka tambaye 'yan Kirista su ma suwaye suka fi alkhairi a cikin addinin ku a Kiristanci ku? Suka ce alhawariyuna, almajiran Annabi Isa su ne alhawariyun, su ne mafiya alkhairi wanda Allah iya be su. Ya ayyuhal ladina amanu kunu ansar Allah kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyin man ansari ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullah فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. الله يقول لكم إيماني كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله. Ku zamanto masu taimakawa Allah da addinin Allah. Taimakon Allah anan ba ana nufin ka taimaka masa don ya gajiya ba, ma'ana ka taimaki addinin Allah. Kamar yadda Isa ɗan Maryama ya gaya wa alhawariyun man ansari ila Allah, wa zai taimaka mun zuwa ga kira hanyar Allah? Qala alhawariyun, sai su hawariyawa kamar sahabban Annabi Isa kenan. In a wajen manzon Allah ne ana ce da su me? As-sahaba. In na wajen Annabi Isa ne ana ce da su alhawariyun. Alhawariyun suka ce nahnu ansarullah, mu dinnan mu ne masu taimakawa addinin Allah, suka gaya wa Annabi Isa. Kaga man ansari ila Allah fassarar ta kenan. Su waɗannan Kirista fa, Kirista da aka tambaye su wa ya fi kowa alheri a cikin jama'ar ku, sai suka ce almajiran nan na Annabi Isa. Ka duba da Qur'ani ma ya yabe su. Na'am, in Shi'a kuma aka tambaye su wasu ilatin rafida man sharru ahli millatikum, aka tambaye su kuma in Shi'a aka ce kuku a cikin hanyar ku addinin ku abu kowa sharri, suka ce ashabu Muhammadin, almajiran Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, almajiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ka wannan magana cikin Minhajus Sunan Nabawiyya. Ya abun zai bayyana? Su mutanen Annabi Isa, afwan, su mutanen Annabi Musa suka ce almajiran Annabi Musa su ne suka fi alkhairi. Kaga sun kubuta kuma sun nuna cewar lalle Annabi Musa ya yi kyakkyawan kiwo, kuma lalle almajiransa na ƙarƙashinsa mutanen kirki ne. Na'am, yayin da aka ce 'ya'yanka na kirki ne, kaga akwai tasirin tarbiyyar da kai musu, alhamdulillahi ta yi kyau. Mutanen Annabi Isa su ma aka tambaye su, aka ce su waye suka fi alkhairi, suka ce a almajiran Annabi Isa, suka yabe shi. Kaga wannan ayyabo ne ga shi Annabi Isa din, tunda wannan ya nuna cewa me ya yi kyakkyawar tarbiyya kenan, tunda almajiran sun zama mutanen kirki. To sai aka ce kuma a cikin almajiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ko a cikin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ko a cikin addinin Shi'a, su suka fi kowa sharri? Aka tambaye Shi'a suka ce sahabban Annabi Muhammadu. Yahudu sun yabi sahabban annabinsu, Kirista sun yabi sahabban annabinsu, amma Shi'a sun la'anci sahabban annabinsu. Min hadhihi al-haythiyya wa min hadhihi an-nahiya fuddila aw fuddilat al-yahud wan nasara ala shi'a ar-rafida. Ta wannan bangare ne aka fifita Yahudu Nasara akan Shi'a ar-Rafida.
Kuma wannan shine hakikan abin da yake faruwa. Duk shi'a na wanda yake na kan shi'a masu wannan aƙida da muke bayani za ga ba su son sabon annabi. Malamai suna faɗa, mutanen nan me suka yi muku? Gari bai haɗa ku ba galiban, launin fata bai haɗa ku ba galiban, zamani bai haɗa ku ba galiban, ɗabi'ar ku da tasu ba ɗaya ba ne. Wanda ya karantar da su babban mutum ne, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To me na la'antar su? Duk lokacin da mai sauraro mai kallo yana da kyau ya fahimta, a duk lokacin da fa aka zagi sahabbai to ana kai farmaki ne wa manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam shi kansa. Dan me? Yana nuna cewa shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato bai iya tarbiya ba, wal iyadu billah. Kamar yadda Imam Malik Allah ya masa rahama ya faɗa, ya ce ha'ula'i, kaga waɗannan mutanen, innama aradu alqadha fi nabi sallallahu alaihi wasallama, sun yi niyya ne su yi suka da zagi akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Suka ga cewa in sun yi suka da zagi kai tsaye ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba za a yarda da su ba, ba za a yi imani da su ba, ba za a bi su ba kai tsaye ba. Sai suka fake suna zagin sahabban annabi. Duk wanda yake son gidanka bai kamata ya zo yana zabtare maka gefen gidanka ba. Gida idan za a rusa shi, cirewa ake ta can ɓangaren, a ɓalle can ɓangaren, a ɓalle can ɓangaren. Yanzu nan an zage matansa a gaban ku nan muka faɗa da riwayoyin da suka faɗa na zagin na Aisha da Fatima da Hafsa, an ce ba na kirki ba ne su. To an dawo kan sahabbansa da yake tare da su yau da gobe, su ma an ce ba na kirki ba ne ba. An tambaya an ce su ba mutanen kirki ba ne ba. To me saura? To shi kansa Muhammadin an faɗa sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka kawo riwaya a nan gurin, cewa Jibrilun ma da ya kawo wahayi, da ya kawo annabtan, kuskure ba Muhammadin ya kamata ya bawa ba, Aliyu ya kamata ya bawa. Kamar yadda za mu zo mu karanta a nan, aƙidarsu a kan shugabanninsu, limamansu, suka ce wallahi limamansu a immasu ɗin nan sun mafi annabawa da manzannin Allah, dan su directly suke karɓar ilimi daga Ubangiji, directly ba tare da ma wani wasiɗa ba. Shi kuma Muhammadu ma sai da wasiɗa, sai da mala'ika. Irin waɗannan kurafatu, irin waɗannan kurakurai da maganganu waɗanda ba su da daɗi, su ne abin da yake cike a cikin littattafan shi'a. Wasu abun wallahi yan uwana ba za su faɗu ba. Wani abun in ka karanta sai dai ka rufe kawai, sai ka kasa fahimtar mutanen nan ina suka sa gaba ko me suke nema a duniya. So wajibi ne mu faɗaka mu kuma gane, kada mu rabkana. Allah Allah, aƙidan nan ita ce tafi komai muhimmanci. Duk lokacin da mutum ya wayi gari yana da matsala ta aƙida, aƙidarsa ba ta zauna daram daƙan ba, to kowace ƙura ta zo ɗiban mutum za ta tafi da shi. Shi yasa ake ta ƙoƙarin a karantar da mutane al'aqidatu awwalan. Duk abin da malami zai mai da'awa ya karantar da mutane, ina ba da shawara ga 'yan uwa malamai masu karantarwa a mayar da hankali a babin aƙida, a ɗora wa mutane akan aƙida, su san Allah haƙiƙanin sani, su san manzon Allah haƙiƙanin sani, su san darajar annabi, dan kada a zo a kawo musu wani malami nan gaba a ce ya fi annabin ma. Kamar yadda ai yanzu gashi akwai waɗanda su ma 'yan bid'a ne, su suna ganin malaman su ma sun ma fi annabawan su ma, kamar yadda waɗannan ɗin ma gashi nan su ma suna faɗa malaman sun fi annabawan. Saboda me? Idan mutum ba a karantar da shi ya san kima da darajar manzon Allah ba, to za a iya ɗauko masa wani mutum ɗin a ce masa ya fi annabin. Sannan ku karantar da mutanenku, ku karantar da 'ya'yanku, ku karantar da matan, ku karantar da ɗalibanku aƙida akan sahabban annabi, ƙaunar su, son su, kamar yadda Ƙur'ani ya ce a so su, a ƙaunace su. A nuna musu aya ce ta faɗa, a nuna musu annabi ne ya faɗa, a nuna musu musulunci shine ya ce a girmama waɗannan mutane. So idan an girmama su, an girmama Allah. Idan an girmama su, an girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kin girmama su, kin ainihin wato bin abin da Allah ne ya faɗa a kansu da kuma annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. So yana da kyau yan uwana mu kula da kyau, mu mai da hankali.
Kuma a nan ya kamata mu dakata saboda ƙurewar lokaci, sai kuma karo na gaba insha Allah ta'ala, zama na gaba da za mu da tattaunawa akan wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
ربي سألتك أن تكون خواتمي أعمال خير في رضاك إلهي. ربي رجوتك لا تؤاخذ زلتي، فأنا الظلوم وأنت ترحم حاليا. ربي سألتك أن تكون خواتمي.